Gwamnatin Najeriya ta rage shekarun ɗaukar ɗalibai a makarantun gaba da sakandare zuwa shekaru 16. CBN zai ci gaba da sayar da dala ga 'yan kasuwar canji. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon taki na kimanin biliyan 1 a jihar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 19 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya daidai da 13 ga watan Almuharram 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama don kallon cikakkunsu daga nan Kakaki 24. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da rabon taki kyauta na Naira biliyan 1 ga manoman jihar a jiya Alhamis. A sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce rabon takin cika alkawari ne da gwamnan ya yi tun lokacin yaƙin neman zaɓe kan inganta rayuwar al'umma ta fannin noma. Sanusi Bature ya bayyana cewa an raba takin na NPK ga ƙananan manoma 52,800 a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Waɗanda suka amfana da tallafin sun haɗa da mata da masu buƙata ta musamman, wanda suka samu takin na NPK mai girman kilogiram 25 don taimaka musu ta fannin noma. A nan kuma fitaccen ɗan siyasa a jam'iyyar APC Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ya bayyana cewa cin zarafin da aka yi masa ba zai sa ya daina tsage gaskiya ba, musamman ga 'yan jam'iyyarsa. Ɗanbilki Kwamanda ya kuma ƙaryata gwamnatin Kaduna da ke nesanta kanta kan wani bidiyon cin zarafi da aka yi wa ɗan siyasar dalilin sukan gwamnan. A hirarsa da jaridar Aminiya kan lamarin, Ɗanbilki Kwamanda ya ce yana nan ba zai canza ba, kuma wannan abin da ya faru gare shi tamkar allura ce aka yi masa. Kwamanda ya ƙara da cewa a matsayinsa na wanda ya tallata gwamna Uba Sani da jam'iyyar APC da sauran 'yan takararta har suka kafa gwamnati a matakai daban-daban, yana da haƙƙin yi musu gyara duk inda ya ga sun aikata ba daidai ba. A nan ma dai gwamnatin jihar Legas ta sha alwashin kama jami'an bogi da ake zargi da tilasta bin dokokin hanya a wasu yankunan jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana haka ne bayan yawaitar samun rahoton jami'an bogi da ke ikirarin su jami'an hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa na jihar ne, suna cin zarafin masu ababen hawa. Babban sakatare a ma'aikatar sufuri ta jihar, Mizra Olawale Musa, yayin da yake ƙarin bayani kan lamarin ya ce, duk da aikin kawar da mutanen, jami'an na bogi sun ci gaba da ayyukansu na bogi a manyan tituna. A nan ma dai jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya sun kama kwalaben kodin miliyan 1,229,400 a cikin wasu kwantenoni guda bakwai a tashar jiragen ruwa ta Onne da ke birnin Fatakwal. Cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce an yi kiyasin kuɗin kodin ɗin da ya kai fiye da naira biliyan 9.8. Kamen na zuwa ne ƙasa da mako uku da jami'an hukumar suka kama wasu kwalaben kodin fiye da miliyan 1 a birnin na Fatakwal. Hukumar ta ce bincikenta ya gano cewa an shigar da kwalaben cikin jihar ne daga ƙasar Indiya. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ce yana daga cikin sanatocin da suka kafa jam'iyyar APC. Sanatan na mayar da martanin ne kan kiran da shugaban jam'iyyar APC ya yi na cewa ya bar jam'iyyar bayan kalaman da ya yi na sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewar Ndume, kamar yadda lokacin da zai shiga APC sai da ya tuntuɓi mutanensa, haka ma yanzu zai tuntuɓe su kan ci gaba da zama a jam'iyyar ko barinta. Sanatan ya ce dalilin da ya sa tun da aka cire shi daga bulaliyar majalisa bai yi magana ba shine saboda yana zaman makoki na rashin ɗan uwansa. A nan kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC Joe Ajaero ya ce sun amince da naira 70,000 ne a matsayin mafi ƙanƙantar albashi saboda wasu alƙawura na daban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu. Da suke magana a jiya Alhamis jim kaɗan bayan ganawarsu da shugaban a Abuja, shugabannin ƙwadago sun tabbatar da cewa sun karɓi tayin gwamnatin ne saboda ta ce za ta dinga sake duba albashin duk shekara uku maimakon biyar. Ya ƙara da cewa sun yi wa shugaban ƙasar batun zanga-zangar ma'aikatan jami'o'i na Najeriya ƙarƙashin ƙungiyoyin SSANU da NASU da ke neman a biya su albashin watanni da gwamnatin ta riƙe musu. A nan ma dai ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta amince da shekaru 16 a matsayin mafi ƙaranci ga ɗaliban da ke neman shiga jami'a. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya sanar da cewa Za a fara ɗaukar ɗalibai masu shekaru 16 a makarantun gaba da sakandare ne daga shekarar 2025. Ministan ya sanar da hakan ne a Abuja a wurin taron masu ruwa da tsaki kan harkar shiga manyan makarantu wanda hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta ƙasa JAMB ta shirya. Ya sanar da rage shekarun zuwa 16 ne bayan mahalarta taron sun tayar da hayaniya a lokacin da aka bayyana musu cewa shekaru 18 shine mafi ƙaranci da doka ta ƙayyade domin shiga manyan makarantun. A nan kuma Babban Bankin Najeriya na CBN ya sanar da dawo da sayar da dala ga 'yan kasuwar canji a wani yunƙuri na dakatar da faɗuwar darajar Naira a ƙasar nan. Ana canjar da dalar Amurka ɗaya kan Naira 1,600 a kasuwannin bayan fage. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai riƙon darakta a sashen cinikayya da canji na CBN, AA Mahadi, ya ce babban bankin ya ce zai siyar da dala 20,000 ga kowane ɗan kasuwar canji. CBN ya kuma umarci 'yan kasuwar canjin da su siyar da ita a kan Naira 1,475. Tun bayan sanarwar dai darajar Naira ta ɗaga, inda aka canjar da ita kan Naira 1,572 a jiya Alhamis. Shelkwatar tsaron Najeriya ta ce sojoji sun kashe 'yan ta'adda 125 tare da kama 200 da ceto mutane 140 da aka yi garkuwa da su a samaman da sojojin suka kai wurare daban-daban a faɗin Najeriya cikin mako guda. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a yau Juma'a, yayin da yake ba da bayanai kan ayyukan sojojin a faɗin ƙasar nan. Manjo Buba ya ce sojojin sun ƙwato makamai guda 120 da bindigogi AK-47 guda 56. Sannan ya ce sojojin rundunar haɗin kai sun kashe 'yan ta'adda 52 a yankin arewa maso gabas tare da kama guda 40 da ceto mutane 14 cikin mako guda. Haka ma a yankin arewa maso yamma sojojin sun hallaka 'yan ta'adda 31 tare da kama guda 21 da kuma ceto mutanen da aka yi garkuwa da su mutum 30. To ƙarshen labarin namu kenan na wannan rana, sai dai kafin mu yi sallama ga maimaitin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta rage shekarun ɗaukar ɗalibai a makarantun gaba da sakandare zuwa 16. Kazalika kun ji cewa CBN zai ci gaba da siyar da dala ga 'yan kasuwar canji. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da rabon taki na kimanin biliyan 1 a jihar. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman ta sarrafa na'ura. Ni da na karanto Abbas Abdulrahman nake cewa sai an jima ku.